Manzon Allah ya kasance idan ya tashi zai sallah, yarfa'u yadayhi hatta yuhadiya bihi ma mankibaihi. Idan zai kabara, yakan daga hannayensa har sai ya sanya su daidai da allan kafadarsa. Thumma yukabbiru, sa'annan manzon Allah ya yi kabbara. A wannan riwayar kaga sai ya daga hannun sa'annan yake yin kabbara, hatta ya yaqirra kullu azmin fi mawdi'ihi mu'tadilan, har sai kowanne wato gaba daga cikin gaban da ya motsa su a yanda ya motsa su sun daidaita sosai, sun nutsu. Ba wai kawai Allahu akbar kawai ci gaba, sai in ce Allahu akbar sai kaga tsayuwarsu. Ba wai ma'anan cewa sai ya sake hannunsa kowane abu ya koma gurbin da yake. Ai kaga wannan akwai fasara wadda take ta me ta taho mu gama ko. Thumma yaqra'u, sa'annan yayi me yayi fara karatu. Mana ba Allahu akbar, wasu limaman sai ga kamar an burge nan Allahu akbar alhamdulillah, ba haka ne malam. Ai sallah da nutsuwa, ina zaka je kai sallah? Qala thumma yukabbiru fayarfa'u yadayhi hatta yuhadiya bihima mankibaihi. Sai bayan manzon Allah ya yi karatu sai ya kabbara, sai ya daga hannayensa dai sai ya kawo su daidai allan kafadarsa. Thumma yarka'u, sai annan manzon Allah yayi ruku'i, wa yad'u rahataihi ala rukbatayhi, ya sanya wato madogarar hutawarsa inda yake dan ƙara abin da ake nufi. Ka san yanzu idan a ce haka kake yin ruku'i, a ce haka za ka yi ruku'i ko ka san akwai me akwai nan ko, amma idan ka dan jingina sai ya zamto kamar ka dan me ka dan samu dan hutu ko. Ma'ana an kira su da harahatai dai, amma abin da ake nufi ne shine hannayensa, yana sanya hannayensa akan gwiwoyinsa. Thumma ya'tadilu fala yasubbu ra'sahu wala yuqni'u. Sannan manzon Allah ya daidaita. Kun ji dai a wani hadisi manzon Allah ce la salata liman lam yuqima sulbahu, babu sallah ga mutumin da bai miƙar da gadon bayansa ba. Abinda ake nufi da miƙar da gadon baya, kaga ya zo a cikin wasu ruwayoyi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar har wato mutum wato ai abinda suke fasarawa da daidaita gadon baya kai, yadda da za a iya ɗora wata ƙwarya a me a gadon bayan naka zai iya me zai iya tsayawa. To amma duk wannan fa idan ya zamto cewa lafiya kalau kake, wani cikin mutane idan aka ce sai ya buɗe ya yi haka kuma haka, wani abin ban mamaki shine kaga Abdullahi dan Umar wanda ya rawaito hadisin al-iftirash at-tawarruk ko cewa idan ana sallah, ni ma daga cikin mutane da ba zan iya ba yanzu a ga ta Allah a kilomita nawa ne a babu zai kaga a babu za su zo. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito cewa yana yin zama guda uku ne ko. Wannan shine iqa, wannan shine iqa, wannan shine zaman da ake ce masa iqa ko, shine mutum ya kafa kafarsa a baya ko inda aka yi iqa. Wannan manzo Allah sallama shi ya rawaito yana yi tsakanin sujada da me da sujada. An rawaito ko manzon Allah yakan yi wani lokaci a zaman a tahiyya na farko, amma bai cika yi ba sallallahu alaihi wasallama. Abinda manzon Allah ya hana na iqa shine zaman mutum ya yi iqa ka iqa'il kalb, shine tsuguno, shine haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya yi zaman sallah ne haka irin yadda kare yake tsugunawa ko sallallahu alaihi wasallama. Har ma an rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a zama ma baya zama a irin wannan yanayin sallallahu alaihi wasallama. Zaman manzon Allah in har dai zai zauna ko dai yayi al-ihtiba, shine manzon Allah ya zauna da me da waiwayansa haka akan ƙasa ko, sa'annan ya haɗa me haka sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallama yana yawan zama me haka, ko manzon Allah yayi haka yayi tawarruk ko wannan zaman ko wannan ba a sallah ba manzon Allah baya bi. Kamar da manzo Allah sallama an rawaito shi yakan wani lokaci yakan zauna ya miƙe sallallahu alaihi wasallama ko ya dan huta ma haka sallallahu alaihi wasallama har ma ya haka ko manzo Allah an rawaito yana misali ai ko okay duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito yana min wannan abun kuma ya samu a cikin abun ba ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan me zai yi wa koya mutane sallah yakan hawo munbari ba ko har idan zai dawo zai sai ya ta qahaqa sai ya dawo.
To ko me a ciki? To muhallin shahid a cikin wannan karatun shi ne dai Annabi sallallahu alaihi wasallama, okay, abin ma yasa na hawo ban faɗa muku ba, shi ne yana yin wannan zaman, yana kuma yin at-tawarruk irin wanda ake a kafa mai kafa, a kafa kafar dama sannan a shimfiɗa kafar hagu, shine almi al-iftirash ko. Sannan yana yin at-tawarruk, shine wanda zaka zauna akan wayayenka sai ka cuso kafarka ta haguna har sai ta kusan haɗewa da ta me ta dama, ita ko ta dama sai ka kafe ta. Abdullahi dan Umar a cikin Bukhari ya ce to kada ku ga ina yin sallah ba da irin wannan salan ba, manzon Allah ba haka yake ba, amma jikina ne baya ɗaukan wannan me la yukallifu Allahu nafsan illa wasaha. Ni ma yanzu ko ni idan na kace ne wannan zaman zan bingire. La yukallifu Allahu nafsan illa bai wa kashi ɗaya nake da shi, ƙarfi nake da shi da yawa. Thumma yatadullu fala yasubbu ra'sahu wala yuqni, thumma wala yuqni, thumma yarfa'u ra'sahu fa yaqulu sami Allahu liman hamidahu. Manzo Allah daga kansa sai ya ce sami Allahu liman hamidahu. Thumma yarfa'u ra'sahu, yarfa'u yadayhi, sannan manzo Allah daga hannayensa hatta yuhadiya bihi ma mankibaihi mu'tadilan, kamar da yanda a can har sai ya kawo su ya daidaita su a daidai Allah kafadarsa kuma ya gama nutsuwa. Thumma yaqulu Allahu akbar, thumma yahwi ila al-ard, sai manzo Allah ya tafi zuwa ƙasa, ya tafi zuwa ga mai sujjada. In ya je sujjada fa yujafi yadayhi an janabaihi, manzo Allah sallama yakan dan wato nesanta hannayensa daga mai daga kirjinsa sallallahu alaihi. A shi ne kwibinsa ko ma'ana manzo Allah sallama baya mai baya hada hannun janabaihi sallallahu alaihi ko. Thumma yarfa'u ra'sahu, sannan manzo Allah ya daga hannun, ya daga kansa, wa yathni rijlahu al-yusra ko manzon Allah sallallahu alaihi yakan shimfida kafarsa ta hagu, fa yaq'udu alaiha, sai ne zauna akanta, wa yaftahu asabi'a rijlaihi idza sajada. Amma manzon Allah kuma idan ya je sujjada yana buɗe yatsun hannayensa. Manzon Allah sallama baya daure su haka ya takure su. Abin da ake nufi shine kaga wasu in ka so zaka iya yin haka ko, wannan shine kaga wannan ai takura su ne ko, amma kai haka kame ka sake su. Manzo Allah sallama yakan bar su ami a sake sallallahu alaihi wa sallama. To yarfa wa yasni rijlahu yusra fa yaqul alaiha ta yarja kullu azmin ila mawdi'ihi, har sai kowane gaba ta koma mai gurbinta. Thumma yasna'u fil ukhra mithla dhalika, a ɗaya raka'ar ma da ta biyo baya yana yi irin haka. Thumma idza qama min ar-rak'atayn kabbara, manzo Allah sallama idan ya miƙe daga mai raka'a da ta biyu, ba wai sai ya miƙe ba. A wasu ruwayoyi za mu ji manzo Allah yana miƙewa yana kuma yin mai kabbarar tare. Wa rafa yadayhi hatta yuhadhi bihi ma mankibaihi, nan ma manzo Allah yana daga hannayensa har sai ya zo ya daidaita su da daidai sarcin Allah kafadarsa, kama kabbara inda fitahi sala, kamar yadda ya kabbara a lokacin buɗe mai sallah. Thumma yasna'u dhalika fi baqiyati salatihi, sai manzo Allah ya haka duk a sauran sallolinsa, hatta idza kanat as-sajdatu allati fiha at-taslimu akhara rijlahu al-yusra. Amma idan manzon Allah ya je sujudar da zaman da a cikin ta daga ita ake me ake sallama ko, akhara rijlahu al-yusra, sai ya jinkirta kafarsa ta hagu, wa bana dan jata me dan baya da ko, wa qa'ada mutawarrikan ala shiqqihi al-aysar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan kuibinsa na hagu. Qalu sadaqta hakaza kana yusalli, suka ce ƙwarai kuwa kai gaskiya, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato iya abin da zaka faɗa na ilimi akan wannan hadisin ka ce sai suka ce maka gaskiya ne duk waɗannan abin da ka faɗa ɗin nan manzo Allah yana yin sa cikin sallah. Amma in ba haka baya akwai abubuwa da yawa cikin me wanda faɗa mun wani abu da bai ji a cikin sallah nan ba. A ciki ba maganar tahiyya, sallamar ma babu ita. Akwai ba du'a wal in muka fara daga farkon sallah babu du'a wal istifta, babu bismillah, babu a'udhu billahi ko kawai abin da, sannan babu qabdu. To kawai dan babu qabdu sai cewa hey dan ta qabdu ba sunna ba ne ba, dan ba ta zo a cikin wannan hadisin ba. Kaga wannan aya ba yaren ilimi ba ne.
Ba yaren ilimi ba ne ba. Inda haka ne za a kore abubuwa da yawa. Balle kuma za mu zo mu ji ruwayar insha Allah, za ka ji cigaba da korowa wasu abubuwa maimakon mai yiwuwa maka ci karo da abin da ne suke cewa babu. Allah shi taimake mu. Ina ganin sai mu dakata a nan gurin. Abin da muka faɗa na kuskure na daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka faɗa na kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.